Da farko za mu so mu ji sunanka da matsayinka da kuma hukumar da ka
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Bello Abubakar Moriki, tsohon ɗan majalisar tarayya na Abuja mai wakiltar Shinkafi da Zurmi. Ni a halin yanzu ina SA na Zakwadef a jihar Zamfara.
Ranka da gashi ka iso gaban ɗan kwamitin kuɗi da kasafi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara domin kariyar kasafin ita wannan hukuma ta. Koya kariyar kasafin ya gudana?
To, alhamdulillah, kariyar kasafin kuɗin wannan shekara ta 2023 ta gudana bisa fahimta da kuma yadda ya kamata, bisa ga ciyaman ɗin wannan kwamiti na appropriation da sauran members nashi. Alhaƙiƙa sun bayyana mana abubuwan da aka bayar na kowane ɓangare, abubuwan da za a yi. Bayan an bayyana wannan, sun tambaye ni kan wasu abubuwa kamar kuɗin da za a samu muna overhead. Na ce ga provision abin da aka bayar, ga tanadin da aka yi, miliyan 4 da ɗari takwas da wasu 'yan kuɗi sama. So bisa ga fahimta da kuma yadda aikan nature na aikin yake, sun ƙara shi zuwa miliyan 10. Daga nan, bisa dibin kuma nauyin da a tattare ga wannan ma'aikatar da kuma dibin irin shugabannin da ke wurin, aka ƙara wasu miliyan 3, ya zama miliyan 13. Wanda bisa ga haka ni kaina na jinjina ma majalisa ta jihar Zamfara da kuma wannan kwamitin da sauransu.
To, ranka da bisa ga irin tsare-tsaren da kuka gudanar kuma har Allah ya sa aka ci wannan nasara. Ga waɗannan kuɗaɗe da aka ware mu, kowane irin muhimman ayyuka kuka shirya aiwatarwa a cikin kasafin?
Alhaƙiƙa ayyukan da wannan ma'aikata ya shafa ya ƙunshi aikin filin jirgi, aikin rugga da kuma wasu godabbu waɗanda gwamna ya ga ƙashin kai ne ya kamata a yi maza maza a yi su, tana ake sa mana kuɗaɗe a bajet namu. Wanda bisa ga haka dokar da ta sa aka yi wannan hukuma, na kawo ƙorafi na cewa waɗannan ayyuka da yawa, ko da na zo ina ba ƙorin, na tarar da ayyuka da yawa an ɗauke an mai wasu ma'aikatai. Shine na yi musu tambaya, ina neman kuma su shigo ciki dokan nan da suka yi ana yi mata kutse, don ana ɗauke ayyukan da ya kamata mu yi a kai wani wuri. Wanda ina son su bani bayani, shi sun yi wata sabuwar doka wadda soke wannan, ko akwai takarda da aka rubuta wadda ta ce sai an ɗauki waɗannan abubuwa. Bisa ga haka sun bani tabbaci in dawo in ga deputy speaker, shi a chairman na wannan kwamiti, kuma duk abin da aka yi wanda ba daidai ba, sun yi alkawalin za a gyara shi da yadda Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.